Kamar yadda jiya za a ji na yi wani ƙarin bayani, musamman Allah ya kawo mu zamanin da duk abin da ya taso yakan zama shine abin tattaunawa. Mu kuma duk abin da ya shafi musulmi muna ƙirga shi ya shafe mu, domin man lam yahtamma li amril muslimina falaysa minna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, Annabi ya ce ba ya tare da mu. Ana ganewa ko? Da haka mun damu da al'amarin musulmi ko a ina suke, duk wanda ya jingina ainihin kansa zuwa ga musulunci. Idan ka ga mun ɓamɓare daga jikin mutum, ya zo da wani abin da ya saba wa musulunci, kuma a zahiri, abin da yake a fili ba zargi ba, don akwai abin da ya bayyana a fili, akwai abin da kuma zato ne ake yi, to ba a gini akan zato. Magana da ake ta yi ta wannan yaƙi da ake yi tsakanin Isra'ila, Amerika da kuma ƙasar Iran, kullum dai addu'a mu shine Allah ya kawo ƙarshen yaƙin, don babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Muna ganewa? Ba abin da ya fi zaman lafiya mai daɗi a ce kowa yana zaune lafiya. Yaƙi ba alkhairi ba ne. Mun karanta a karatun bana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta tamannau liqa al'adu, kar ku yi fatan yaƙi. To muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Mutane da dama sun sha kira na, zan iya taskacewa a mutum biyu a jiya, kuma kowane nashi kira yana da mahimmanci. Wato ɗaya daga ciki irin masu kiran waya ne da sunan tambaya, to amma hasali mutum muƙabala yake so yi. Ana ganewa? Sai an fara magana da shi, za a ba shi amsa ko a faɗi abin da aka fahimta, sai ka gane wannan ba ya kira ka ba ne don ya tambaye ka, ƙila muƙabala ce yake da ita saboda abin da ya ji an faɗa cewa a ƙasar Iran ko Allah ya bata nasara ko magana makamancin wannan, cewa na yi murna an kai wa ƙasar Saudiya hari. To wannan ɗaya dai shine fahimtarsa, kuma ba mutum ba ne da za a samu fahimta da shi, ƙarshe dai maganar ta tsaya. Amma mutum na biyu, to kana cewa madalla da shi, domin duk wanda zai kawo wata fahimta ko wani abu da yake gani na ilimi, tunda al'amari na ilimi ne ake magana, ake ta ilimi da kuma abin da ya bayyana gare ka zahiri. Akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba, akwai abin da ya bayyana gare ka, akwai abin da bai bayyana gare ka ba. Mun gane wannan ko? So irin waɗannan mutane ana maraba da su kuma ana madalla. Duk wanda ko karatun da muke yau da gobe, idan mutum ya hango wani abin da yake da ta cewa a kai, ba laifi ba ne ya ce, tunda ba diktatoriya ake yi ba. Maganar da ake yi a wannan ɗan uwa ya zo da maganan ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya, wanda ya fitar da bayani a madadin ƙasar Saudiya cewa su a matsayinsu na ƙasa ba su yadda a yi amfani da sararin samaniyarsu ba domin kai wa ƙasar Iran hari. Dama mu ai damu mu kenan ko? Ko ba ita bace damu mu? Musulmi ya ba da damar shi a yaƙiwa waɗanda ake ganin dai ko ba komi saɓani ne ake da shi, amma dai ba ka iya musu kuɗin goro ka rafke su kai tsaye ka ce gaba ɗaya kafirai ne, kaga ba za ka iya haka ba. To wannan bayani na ministan harkokin waje na ƙasar Saudiya, kaga na farko dai ya wanke ƙasar, tunda kaga baya magana sai da yawun wa, sai da yawun shugabancin ƙasar. Da haka wannan bayani nashi, Allah ya sani, wannan magana tashi bata zo gare ni ba. Muna ganewa? Sannan abu na biyu, cibiyoyin yaƙi da ƙasashen Larabawa suka bayar, Amerika take zaune a wurin. To bayani ya tabbata bayan bincike cewa tsohon abu ne, ba wannan karan aka ba da shi ba, tun lokacin da ake rikicin Saddam aka ba da waɗannan wurare saboda wasu dalilai wanda da yawa dalilan sun wuce, amma dai su wa'annan mutane ba su bar wurin ba. Kaga ba abu ba ne da aka yi yau. Abu na biyu kenan. Abu na uku.
Bincike ya tabbatar da duk hare-haren da aka kawo a ƙasar Iran suna zuwa ne daga ƙasar Isra'ila, ko da Amerika ce ta kai harin, ko dai daga ruwa ko kuma daga ƙasar Isra'ila. Bi ma'ana dai babu hari guda ɗaya, mun fahimta, babu hari guda ɗaya da aka kawo daga ƙasar Saudiya ya tafi Iran. Babu hari guda ɗaya da aka kawo daga wata ƙasar Qatar ya tafi Iran. Duka hari ne daga Isra'ila. Wayannan abubuwa guda uku su ne damuwar mu dama. Kuma idan Saudiya ta yi haka, to ta yi kuskure. Idan ya tabbata ba ta yi haka ba, to kaga ba ta yi kuskure ba. To idan ya tabbata Saudiya, ko musamman Saudiya bil akhassi, ba su ba da wurinsu ba don a yaƙi Iran, su kaga wannan zai sa mu ma maganar da muka yi cewa na yi murnar da aka kai musu hari, to kaga na janye wannan magana. Jama'a, mun fahimci wannan? Me yasa mutumin da bai yi laifi ba, to ba za a kai masa hari ba? Amma in su suka ba da wurinsu aka yaƙi waɗancan, sun yi laifi. In wa'ancan sun rama, ba su yi laifi ba. Wannan ni ita ce fahimta ta, kuma ita ce matsayata, kuma akan ta nake. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, irin wannan fitina, musamman idan ka kalli Gabas ta Tsakiya, nan ne matattaran Larabawa, mafi yawan Larabawa a nan suke. So duk wata fitina da za ta lalata wannan yanki ba ma fatatta. Da ba mun gane wannan ko? Ba ma fata a ce wannan fitina ta ci gaba. So dai muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan fitina. Sannan na saurari jawabin babban malaminmu Profeso Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, wanda malam ya yi bayani, wato wanda dogo ne, tarihi ne na abin da yake faruwa tun baya. Abin da ya sa kaga ƙasar Iran take da baƙin jini a wurin musulmi, ko ka ce ahalus sunna bil akhassi, ƙasar Iran babu shakka ta yi suna wajen ba da gudunmuwa a yaƙi musulmi a baya. Da ita aka yi amfani aka rusa Iraki. Duk wanda yake bin ya san haka. Da ita aka yi amfani. Dama su kafirai za su yi amfani da kai, idan kai expire su yadda kai su ɗauko wani. Misali, an yi amfani da su Usama bin Laden, an rusa mai taron Rasha, ko ba haka ba? Ƙarfin Rasha an rushe shi. To bayan an yi amfani da su an rushe Rasha, daga baya suka zama ƙayar baya, sai kuma aka zo aka yaƙe su. Hankali bai kwanta ba sai da aka kashe su. Duk makamin da su Usama bin Laden suka yi amfani da shi aka yi ta yaƙar Rasha, waye ba su? Amerika ce, Amerika ce. Daga baya kuma Amerika ta dawo ta yaƙe su. Su babu ko shakka annoban waɗannan kafirai ya wuce da kake tsammani. Ita kuma ƙasar Iran aslan ta zamar wa musulmi annoba a wannan rukuni, ga ta babbar ƙasa mai ƙarfi. Na yawaita magana kan Iran, Iran, Iran. Matsalar mu da su shine aƙida. Ko gobe matuƙar za su zagi sahabban manzon Allah. Yanzu haka a wayata ina da kilif ya fi 30, da yawansu da Larabci, wanda suke zagin sahabbai. An aje ƙananan yara ana ce musu, wane ne ya kashe Fadima diyar manzon Allah? Ana cewa Umar ɗan Khattabi ne. Kaga wannan bala'i ne. Amma muna gane wannan. Su wannan ita ce matsalar mu da su. Amma muna musu addu'a Allah ya dawo da su kan tafarkin sunna. Yanda Allah ya ba ƙasar Iran ƙarfi, da ƙasa ce da take kan tafarkin sunna, da mun fi yin alfahari da ita. Kamar yadda Turkiya take ƙasa ce da ko ba komi dai ba za ka ce ƙasa ba ce ta Shi'a ko ƙasa ce da ake zagin sahabbai. To muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala na farko dai ya haɗa kan musulmi waɗanda suke kan abin da ya saɓa wa sunna, ya faɗa kan zagin sahabbai ko cin mutuncin addini. Muna roƙon Allah ya dawo da su kan daidai. Wannan yaƙi da ake yi, babu ko shakka ya haifar da matsala. Ko yanzu mun fara ji a jikinmu, tunda an ƙara kuɗin mai. Duk wanda ya je gidan mai ya san yanzu cewa faɗan nan ya harbe mu, kuma mu ma ya shafe mu. To muna roƙon Allah ya kawo ƙarshensa, Allah ya kawo ƙarshensa, Allah ya kawo zaman lafiya. Falasɗinawa wanda muke jin zafin abin da yake samun su, muna roƙon Allah ya ba su mafita, musamman yankin Gaza.
Bayin Allah ne, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Halin da suke ciki na jarabawa sama da shekara 50 ba su san komi ba sai yaƙi. Allah ya ba su yadda za su yi. Allah muke roƙo ya tsare jininsu, ya tsare 'ya'yansu, ya tsare mutuncinsu daga duk wani mai sharri. Ita kuma Isra'ila ba za mu daina roƙon Allah ya rusa ta ba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ƙasa Isra'ila. Muna roƙon Allah ta'ala ya shafe Isra'ila daga bayan ƙasa. Allah muke roƙo azza wa jalla ya kawo ƙarshen Amerika. Allah ya kawo ƙarshen Isra'ila. Allah ya tsare musulmi ko a ina suke daga sharrinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musulmi haɗin kai da fahimtar juna ta yadda za su fita daga wannan rauni da suke. A waye gari ana fatattaka ɗan uwanka kana kallo, ba abin da za ka iya yi. Allah shi kawo mana mafita mai kyau. To za mu tashi akan faɗin Allah ta'ala, allazina qala lahumun nasu. Yanzu ga yana an dawo yaƙi. Bayan an yi yaƙi an jima wanda aka jimawa rauni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa a yi kira a dawo yaƙi, ya dawo ɗanye. Yaƙi ya dawo mai sabo. Annabi ya ji labari daga makiya za su dawo mashi. To kafin su dawo, Annabi ya riga su dawowa. Ya zo ya zauna a wurin da ake kiran shi Hamra'ul Asad. Annabi ya yi ranar Litinin, Talata har Laraba Annabi yana wajen, saboda a nuna masa har yanzu muna da sauran me, sauran ƙarfin da muke iya tunkararsu. Shine allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Allazina qala lahumun nasu, waɗanda mutane suka ce musu, innan nasa qad jama'u lakum, lallai ana nan an yi muku sabon taron dangi. Quraishawa sun ƙara ɗebo mutane, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ku ji tsoronsu, ku gudu, kowa ya kama gabansa, kuranta a nakare. Fazadahum imana, wannan sai ya ƙara musu imani. Wannan maganar da aka yi sai ya ƙara musu imani. Kamar kai ne a yau a zo ana ce ma ka ji tsoron Amerika fa, suna da kaza, suna da kaza fa. Jama'a muna ganewa? Ba haka ake cewa ba? Kafin Allah ya tona asirin Amerika, da kana zaton ko tari kai a gidanka Amerika tana ji. Haka aka tsorata mutane. Duk abin da duniya suke, Amerika tana gani. Ba haka aka tsorata mu ba? Sai daga baya muka gane ƙarya ne. Ta yaya? So nawa aka kai hari Amerika? So nawa? Ai bai kirguwa ko? Ko daga baya bayan nan an samu wani ɗan bindiga kusa da Pentagon, ya yi harbe-harbe, da ƙyar aka kama shi, ya kashe mutane kusa da Pentagon. Jama'a muna gane wannan? Idan wani mutum zai zo da bindiga har ya zama gashi ga bangon Pentagon, gashi a wannan rukunin yana harbe-harbe har ya kashe mutane, ya nuna ma tsaron da ake cewa suna da shi ƙarya ta yi yawa ciki, propaganda ta fi tsaron yawa. Muna gane wannan ko? Ana ba da tsoro ne, ai Amerika kaza kaza, har wasu mutane suna kallon Amerika kamar wata Allah, ko ba haka ba? Har yau duk wanda ya tashi yana ganin Amerika ce mafitarsa. A lokacin da Amerika tana kallo ana lallasa ƙawarta Ukraine, Ukraine suna faɗa da Rasha, Ukraine tana shan ɗan karen wahala a hannun Rasha, Amerika na kallo ba abin da ta iya yi. Jama'a muna gane wannan? Kaga Allah ya nuna mana ƙarfin da suke ganin suna da shi ba haka bane, ba haka abin bai kai haka ba. Aka zo aka kai musu hari, aka rusa cibiyar kasuwancin su gaba ɗaya. Ba su iya ganin cewa lallai lallai hari za a kawo ba. Jama'a muna gane wannan ko? A baka tsoro, a yi maka dodorido. Allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum, waɗanda suka ce wa sahabbai lallai mutane suna nan an taru za a yi maku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana. Ay allazina tawa'adahum an-nasu bil jumu'i, su ne waɗanda aka yi mutane suka yi musu alkawarin za a yi taron dangi, za a taru. Wa khawwafuhum, Bi kasaratil a'da'i, aka ba su tsoro da yawan makiya. Famaktarathu li zalika, ba su ma damu ba, ana gaya musu makiya sun yi yawa ko a jikinsu. Bal tawakkalu ala Allah wasta'anu bihi, kawai sun dogara ga Allah ne, sun nemi taimakon Allah. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga wannan? Kaga wannan? To zan batta, wata fa'ida ce zan bayar, sai wanda ya neme ni a gefe. A to ana ba da fa'ida ne kyauta? Eh? To don haka dai wanda ya neme ni a gefe sai mu yi magana. Eh? To wannan dai kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, idan mutum ya karanta ta da asuba a cikin azkarus sabahi, in dai ya daure ya karanta adadin mara ko sau uku ko sau bakwai ko sau tara a wannan rana dai yana cikin kariyar Ubangiji, ba kadai daga mutane ba, mutane, aljanu da ma ƙwari. Ana gane wannan? Sai a wayi gari wani ƙwaro ko maciji ko wani abu bai iya cizon ka ba dalilin wannan hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kariya ce babba. Muna da makami, mun karanta wannan da ku kun manta. A nan muka yi tafsirin Fatiha, har wasu na ganin an daɗe ba a sauri. Mun daɗe a a'uzu billahi in za ku tuna, muka daɗe a bismillahi. Har yanzu waɗannan clips ɗin duka suna nan akan YouTube. Idan kuma ka same su za ka samu fa'idoji masu yawan gaske, musamman kan addu'a da kariya, musamman akan me? Addu'a da kariya. Don haka babu wata kalma da ta fito bakinsu sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk taron dangin da za a yi mana, Allah ya ishe mu. Ka duba zirin Gaza fa, zirin Gaza bai wuce kilomita 17 ba faɗinsa, tsawonsa ne kilomita 40 da ɗan wani abu. Zirin Gaza gaba ɗaya kilomita 40 ne da kaɗan, faɗinsa bai wuce kilomita 17 ba. Amma a duniya babu wurin da yake hana Isra'ila bacci irin zirin Gaza, domin ai daga nan ne baradan suke, ko ba haka ba? Waɗannan baradan ɗan wannan wurin da bai wuce kilomita 20 50 ba, bai wuce kilomita 20 haka ba, 50 haka ba, amma shi za a kwashe watanni yana faɗa da Isra'ila. Isra'ila masu makami mai linzami, Isra'ila masu goyon bayan Amerika, Isra'ila masu goyon bayan, suna da goyon bayan Tarayyar Turai. Duk lokacin da aka yi faɗa tsakanin Isra'ila da Hamas, sai ka ji wani sabon salo na yaƙi. 'Yan Hamas suka ɓarka cikin Amerika, suka kashe mutane, suka kamo 'yan bursuna, kuma suka shiga da su rami. Aka kwashe fiye da wata 2 ana buga yaƙi da bama-bamai. Isra'ila bata iya karɓar mutanen nan a hannunsu ba, sai da aka zo aka yi exchanging na prisoners of abin nan, war prisoners, sannan suka ba da su. A iya wannan wurin sun iya ɓoye su a wurin, duk bama baman da aka yi ba su iya kwatar su ba. Kai ka san wannan lamari akwai Allah ciki, ko ba haka ba? Akwai Allah ciki, ƙarfi ne na Allah, kuma yara ne matasa. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Matasa ne suka tsaya tsayin daka, kuma aka yi abin da aka yi. Idan da son Amerika ne, da yanzu ba zirin Gaza, da yanzu babu batun Gaza. Amma har yau akwai Gaza, kuma su ma sun san akwai su. Ba a kai musu abinci, ba a kai musu ruwa, ba a kai musu magani, ba a shigan musu da wani abin da ya shafi ƙarfe ko da kusa ce kuwa. Amma a haka ka rasa yadda aka yi suka hada, suka hada, suka hada, suka yi abin da za su iya. Wannan kai ka san akwai Allah ciki. Muna gane wannan ko? Ka san akwai Allah ciki. So don haka wannan taro da aka yi wa sahabban manzon Allah, wanda a cikinsa akwai shi karan kansa manzon Allah, an taru an yo gayya, amma abin da ya fito bakinsu hasbunallahu Wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan shine kalmar da suka faɗa. Suka mai da al'amarinsu zuwa ga Allah, kamar yadda aka samu ingantaccen hadisi a cikin Sahihul Bukhari ta hanyar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya finnar. Ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Annabi Ibrahim, mala'ikan ruwa ya kawo taimako, ya ce bai so. Na iska ya kawo taimako, ya ce bai so. Kowa ya zo ya taimaka masa, ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allahn da nake wa aiki ya san halin da nake ciki, shi zai bani kariya. Aka wulwula Annabi Ibrahim, aka jefa shi wuta, babu kalmar da ya faɗa sai hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwanansa 40 a cikin wutan nan, babu abin da ya same shi ko ƙwarza ne, lafiya lau ya fito. Ya ce bai taɓa jin daɗin zaman duniya ba irin kwana 40 da ya cikin wannan wuta. Annabi Ibrahim. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin abin da Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi wutan nan. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalma ita ce manzanmu ya faɗa, Annabi Muhammad, lokacin da aka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kenan wannan kalma, wanda yake neman kariyar Allah, kariya ta gaggawa, me ya kamata ya faɗa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kada ka kira wani shehu, ba abin da zai iya maka. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Fada'uhum.
فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ce innal ladzina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kiran nan kuna barin Allah, ba kowa ba ne, ibadun amsalukum, bayi ne irin ku. Don haka ku je ku yi ta kiran nasu, idan sun isa su amsa maku. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, domin idan banda kabarin manzon Allah yana hannun mutanen Saudiya, da yanzu ba sauran ƙasa akan kabarin. Ana ganewa? Da 'yan bidiya sun cinye ƙasar. Duk yadda za a yi da wani sai ya ɗibi ƙasar kabarin manzon Allah. Har yanzu fa akwai masu jahilci da mutum zai je Saudiya ya kullo ƙasar Saudiya ya zo da ita ƙasar nan. To da ka zo da ƙasa daga Saudiya a kulle, me amfaninta? Me za ta yi maka? Tana maganin ciwon ciki ko ba haka ba? Ba daidai ba ne. Wani mutum fa daga cikin irin kamar 'yan ɗariƙu a nan Najeriya masu bautar kabari ya zo ya kama bangon kabarin nan ya makalkale, bai san yadda abin yake ba. Wannan bangon da kake gani fa ana wa Annabi salati ba shine na farko ba fa. A'a, ban da shi akwai wani bango kuma akwai tsakani. Wannan bangon shi na masallaci ne, wannan filin hanya ce tsakani, wancan bangon kuma na gidan Ummuna Aisha ne inda aka yi kabarin manzan Allah. Da haka wanda ya ce ma an yi kabarin Annabi a masallaci, shi ma san ƙarya yake yi. Masallaci ya zo ya samu kabarin. Ba yanda za a yi a ɗauki Annabi ya rasu a ɗaukai a kai shi masallaci a birni. Wannan sai 'yan bidi'a suke yin haka, 'yan ɗariƙu da wanda suke abin nan sufaye, wanda suke gulat a ciki. Sai a ɗau mutum ya rasu, ba za a kai shi makabarta ba, sai a kai shi masallaci a birni. Ba daidai ba ne, ba a birne mutum a masallaci.
To wannan mutum da ya zo yana yin abin da yake yana maganganu,